Wannan bayani da muka yi ya biyo bayan raɗe-raɗi da suke fita a cewa mu da muka fito daga jam'iyyar CPC, wanda da jininmu da satifiket ɗin jam'iyyarmu aka haɗa jam'iyyar APC. Wasu a cikinmu waɗanda ba su gamsu da yadda abubuwa suke yi tafiya a ƙasan nan ba, a yadda ganinsu yake, suna neman su ari bakin su albasa cewa ba ma tare da wannan gwamnati kuma ba ma tafiyar kuma za ma mu fita. To shine muka kan cewa to ya kamata mu sanarwa da jama'a da miliyoyin magoya bayan mu waɗanda muka yi gwagwarmaya da su har aka kafa wannan jam'iyya ta APC cewa mu ilahirin waɗanda muka taho a cikin jam'iyyar CPC wanda ta haɗu ta zama APC, cewa muna nan daram tare da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, kuma za mu yi duk abin da za mu yi a jam'iyyance mu tabbatar da jam'iyyar mu ta APC ta kai ga nasara. Ba su faɗi kan cewa sun je mubaya'a ba ne ko neman gudunmawar ko neman tabarraki cewa za su bar jam'iyyar APC. Buhari ya fito da magana ai, kuma ba zai hana mutum ya ce yana so ya zo gurinsa ya ce kar ya zo ba. Ya gaya wa duniya cewa shi yana cikin jam'iyyar APC kuma zai duk abin da zai taimaka jam'iyyar APC, kuma yana ma murna da yadda APC take tafi da gwamnatinta. Saboda haka idan ɗan takarar wata jam'iyyar ko ɗan wata jam'iyyar ya je gurin jagoranmu, na ganin kamar ya tafi ne tabbatar cewa to lalle Tinubu ɗin yana abin kirki. Mu haka muka ɗauka. Gaskiya ne an samu rabuwar kai, ai kamar da gamka ai siyasa ce. An samu rabuwar kai wasu, misali Malam Nasiru El-Rufai. Ai shi ne ya fara zuwa kan cewa ya fita a cikin dai jam'iyyar CPC da muka shigo, shi ne babba jigo wanda ya ce ya fita daga APC. To ina so mutane su gane cewa wato mu 'yan siyasa ba mu da kirki. 'Yan siyasa jagorori masu hannu da shuni ba mu da kirki. Za ka kan cewa duk mutumin da bukatarsa ta kansa bata biya ba, sai kuma ya fara wasu maganganu marasa daɗi, marasa kirki don biyan buƙatar kansa. Kamar na faɗa, idan mutanen Najeriya ba za su manta ba, a lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fito neman takara ya zama ɗan takara, ana ƙoƙarin ma waye zai zama ɗan takarar ne. Malam Nasiru El-Rufai yana gwamnan Kaduna ya fito ya ce arewan da ake magana waye dattijo a arewa, dattijo ya fito ya nuna mana abin da zai nuna mana. To wannan mutumin da ya irin wannan maganganu ya ce dole ko ana so ko ba a so a zaɓi Tinubu, sai kuma Allah ya biya wannan buƙata tasa, aka zaɓi Bola Ahmed Tinubu, aka yi masa alƙawarin minista. Allah a cikin ikonsa bai yi ba. Kar ka daɗa kar ka raga. Wannan magana ce ta kawai aƙidodi da ta APC ba ta ɗora shi akan mulki ba. Kuma shi ne magana. Kuma kamar yadda ke faɗa, wai mutum ba zai tawakkali ba a duniya. Ni Faruk Adamu Aliyu zuwa ya same mu a cikin wannan harkar tafiya ta siyasa. Ina nufin ta ɓangaren misali, ai ayi minista a lokacin gwamnatin PDP da su muke adawa, babu abin da ba su ce wa Muhammadu Buhari nan ba. Muna tare da Muhammadu Buhari nan. Ya zo ya shigo cikin tafiyan nan, ya yi gwamna shekara 8. Ni kamar nake gaya maka, tun da na bar majalisa 2007, daidai da tsautsayi sunana bai taɓa fitowa a kan wani matsayin gwamnati ba. Na yi tawakkali, ba a bani matsayi ba, ya yi gwamna, na haƙura. Saboda haka a yanzu ma Bola Tinubu yana mulki, za mu yi duk abin da za mu yi kare gwamnatinsa domin jam'iyyar mu ce. A'a, wato akwai kurakurai a tafiya. A tafiyar Muhammadu Buhari akwai kurakurai. A tafiyar Bola Tinubu akwai kurakurai. Duk Buhari ɗan adam ne, Bola Tinubu ɗan adam ne. Amma ina so gane kan cewa misali a yau a Najeriya kowa ya san abubuwa sun yi wahala. Akwai tsadar rayuwa, akwai matsaloli iri-iri. Amma akwai wani abin da ake yi da gangan don a cutar da mutane? Babu. Mun gamsu da haka. Ni irina idan an samu rashin gaskiya za mu zo mu faɗa.
A ni misalin cewa ko na yarda ko ban yarda, magana ita ce, ka san sun fito da sanarwa daga ɓangaren ofishin shugaban kasa cewa naɗe-naɗen nan fa akwai 7,000, abin da aka yi ba su kai 1,000 ba. Me yasa mutane ba su tsaya su gani ba? To tsaya ka ji, a lokacin da Muhammadu Buhari ya ci ya samu shugaban kasa, sai da ya wata 6 bai naɗa ministoci ba, saboda a tunaninsa haka yake ganin zai tafi da gwamnatinsa. Shi ma Tinubu yana yin takun yadda ya yi masa daidai. Wace magana za mu yi da shi? Mu 'yan jam'iyya ne ai. Ba ma buƙatar wai Bola Tinubu mai magana da shi kafin mu kare jam'iyyar mu. Yanzu don Allah don Annabi, ni ban isa misali a duk Najeriya 'yan Najeriya ba, idan Muhammadu Buhari bai bani matsayi ba a gwamnatinsa, ban taɓa daina bin bayansa ba, sai Bola Tinubu wanda a tafiya muka haɗu muka haɗe. Ina ɗaya daga cikin jagoran wannan tafiya. Duk inda za a zauna a zalunci mutane, wallahi bana ciki. Ba wani wanda ya bani alkawari, wallahi tallahi wallahi alazim babu alkawari. Kuma in akwai ni zan zo fara, amma babu, ba alkawari. Magana ce ta ba za mu yadda haka kawai bara mana da gwamnati ba saboda san kan wani kawai, saboda wasu na ganin buƙatar su ba su biya ba. Ba gaskiya ba ne wannan. Saboda ina so in faɗa maka cewa babu wanda ya wa Almakura alkawarin shugabancin jam'iyya. Idan Almakura bai iya zamun shugaban jam'iyya lokacin Muhammadu Buhari yana nan ba, ko idan ni Honorable Faruk Adamu Aliyu ban zama mataimakin shugaban jam'iyya lokacin Buhari yana nan ba, sai yanzu ne za mu zo mu ce dole? Ba wanda ya mana magana da mu, amma duk abin da ya taho a jam'iyyance za mu ne ba. Misali a lokacin da Jonathan yake mulki a Najeriya nan, babu abin da ban faɗa ba akan Jonathan. Ni dai ni ba abin da ni da irina ba abin da ban yi ba akan Jonathan. Sai Allah ya ɗauki mulkin ya ba mu. Tsakaninka da Allah, a lokacin da Jonathan ya tafi da muka zo, da Jonathan yake nan, kana kasa zuwa Kaduna? Daga Abuja zuwa Kaduna ka ji an ɗauke mutane? Ai ba ɗau mutane ba sai da muka zo. A lokacin da Jonathan yake nan, ka taɓa jin akwai 'yan ta'adda a Kebbi, a Katsina, a Zamfara da Sokoto? Babu su ai. A lokacin Buhari namu, a lokacin suka zo suka fara yin wannan abubuwan ai. To saboda haka shi nake so ka gane, kuma a lokacin shi kansa Muhammadu Buhari akwai wani abin da ya da gangan na haka ya faru? Babu. Jonathan misali lokacin kafin ya zo ana sa bam ko ina. Muhammadu Buhari ya zo ya kashe wannan bam. Aka rage abubuwa da yawa daga can wajen arewa maso gabas. Amma sai kuma ya dawo nan ɓangaren. To a yanzu ba ya sake dawa. Gwamnati ta ce a bata ido, a bata lokaci. Ana ba da lokacin nan, idan lokaci ya yi, kuma da yake demokradiyya ake yi, idan 'yan Najeriya ba su gamsu ba, aka zo zaɓen shekara 2027, 'yan Najeriya sai su ce to APC mun gaji da kowa, mu zaɓe ku ba.